Bismillahirrahmanirrahim. Surukar zamani, babi na 5. Murmushi ta ce, to shikenan Sani, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mama Gaji da ke laɓe bayan labule don ta ji mai za a toya, bata san sanda ta buga tsalle ba tana tiƙar rawa. Hafsatu ko da Sani tuni hira ya ɓalle tsakaninsu har Mama Gaji ta fice cike da farin ciki ta nufi gidan aminiyarta Saratu don ta yi mata albishir aiki ya ce. Sani ko da ya ga Mama Gaji ta fice ya nemi ta bashi haɗin kai, take ta je ta kullo gida suka shige ɗaki suka kullo don ita ma a buƙace take. Suna nuni aka yi ana fushi da ummanta don ko Islamiyya ta ƙi zuwa. Umma ta yi magana har ta gaji. Ta ƙyale ta da ƙyar ta ci abinci. Ahmed ko tun da ya aje Ridwan ya nufi gida ba kowa a falon gashi kaca-kaca. Girgiza kai kawai ya yi ya nufi ɗakinsa, rage kaya ya yi ya faɗa a toilet ya watso ruwa. Ya dawo ya sa jallabiya ya hau gado ya ɗan yi bacci kafin la'asar bacci ya ɗebe shi. A cikin baccin har da mafarkin Nana ya yi gata ta zo tana masa tsiwa, shi ko sai murmushi yake don ba ƙaramin burge shi tsiwon ta yake ba. Ba shi ya farka ba sai 5 saura miƙewa ya a gaggauce shiga bayan gida ya yi wanka tare da ɗauro alwala ya fito ya gabatar da sallar la'asar. Abin da ke ba shi mamaki kowane bugun numfashinsa da zuciyar shi ke yi da tunanin Nana take. Wai ke Fatima, uwarki ba ta jin kunyar zuwa gidan nan ne wai? Cewar Amina ‘yar mijinta. Fatima ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya. Ga kishiyarta da ‘ya'yan mijinta duk a zaune. Rufaida babbar ɗiyar mijin Fatima ita ta ce, "Anti, anti kenan, ga waɗanda suka san kunyar fa." Wacce aka kira da anti ta ce, "Ai ko wannan ɗabi'ar ba ta yi ba, ni dai a daina kwashe min abincin ɗan uwa ana kai ma tsofi marasa godiyan Allah." Cikin tsawa Fatima ta ce, "Ke anti Mami, dakata, cin fuskar ya yi yawa. Uwa uwa ce ko da ɓarauniyar kaji ce. Na gode Allah tawa uwan yawon gidan 'ya'yanta ta kawai ta sa gaba. Wasu ko uwar tasu bin mazaje a waje ta." Kutumar uba Fatima, rashin kunya zaki ma yayata wacce take a matsayin uwa gare ni ta ɗauki gurbin uwata? To wallahi kin yi kaɗan, ba a gidan nan ba. Maza ki duƙa ki bata haƙuri, cewar Usman mijin Fatima da yanzu ya shigo ya tsinkayi hirar Anty Mami ko tana jin muryar shi ta fara matsar ƙwalla irin na munafukan nan. Rufaida da duk yaran suka fara kukan munafunci, kowa na matsar ƙwalla, saɓanin mahaifiyar su Rufaida da ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta turo ɗankwali gaban kai ɗaurin ture ka gatsiya, sai jijjige jijjige take tana karkaɗa ƙafa tana danna wayarta kamar ba ta wajen. Saɓanin su Walida 'ya'yanta da suke tsuru-tsuru sun rabka tagumi. Haba daɗin su Walida, ka tsaya ka ji farkon maganan kafin ka yanke hukunci. Daga shigowanka cewa fa ta yi uwata na bin gidan 'ya'yanta tana roƙon abinci, cewar Fatima. Ƙara haɗa rai ya ce, ke Fatima, ban son jayayya, ba ta haƙuri, ƙarya ta yi ai gaskiya ta faɗa. Duk surukan 'ya'yanta sun gaji da ita a cikin har da ni, in ko kina son ci gaba zama da ni ki zauna ki ba ta haƙuri. Ki tsuguna ki ba ta haƙuri sannan ki ba duk yaron da ke kuka a ɗakin nan haƙuri, na baki saƙon 5. Ba tare da ta yi wani dogon nazari da tunani ba ta duƙa ta tana hawaye ta ce, "Anty Mami, ki yi haƙuri don Allah." Sai da ta ɗau lokaci tana hura hanci tsawon mintuna 3 kafin ta ce, shikenan, a tari gaba kuma a daina kwashe mana abincin ɗan uwa. Inda son samu ne ki hana uwarki zuwa gidan nan kwata-kwata ke kya ji. Fatima sunkuyar da kanta ta yi, zuciyarta na mata wani zafi saboda baƙin cikin da ke a dake ka a hana ka kuka. Dakewa ta ce, insha Allah yadda kuka ji haka za a yi. Sai da ta ƙara shan ƙamshi kafin ta ce, to ba ma yaran haƙuri don su ma kin so cin mutuncin kakansu ta hanyar yi mata ƙazafi. Haƙuri ta ba yaran kafin ta miƙe ta kalli yaran da suka yi tsuru-tsuru da ido ta kalli yaranta da suka yi tsuru-tsuru da ido ta yi musu alamun su tashi su ma ɗakinta suka nufa cike da takaicin halin mahaifiyarta. Shi ko Usman zama yana ba yaransa haƙuri, nan fa suka fara karanta masa ƙarya da gaskiya. Tafe take da ƙaton ciki, da ƙyar take iya ɗaga ƙafa, duk ta wani kumbura ta yi ƙatuwa sosai. Duk inda ta wuce mutane binta suke da ido suna nuna ta ita ce wacce ta yi cikin shege. Tana biyo kwanan unguwansu yara na ganinta suka fara mata waƙa. Ai a firgice ta farka tana wayyo Allah Umma na, a firgice tana shafa cikinta tana ƙare ma jikinta kallon. Umma da cikin bacci ta jiyo ihun Nana, bata san sanda ita ma ta farka ba. Bakinta ɗauke da addu'a saɓanin Nana ta farka da ihu a kiɗime. Umma ta je, lafiya Nana, me ya faru?
Matsanancin kuka ta fashe da shi. Umma cikin tsawa ta ce, ki faɗa min ba wani ba wai ki tasa ni a gaba kina kuka ba. Tsagaitawa ta yi da kukan ta ce, Umma shikenan na shiga uku, yanzu fita ma sai ya gagare ni saboda shegen cikin ɗan iskan can da ya min. Umma fa a mafarki ne duk inda na wuce ana nuna ni, yaran unguwa na min waƙa. Umma jawo ta tayi jikinta kwantar da ita kan cinyarta, a hankali take shafa bayanta ta ce, Nana mafarki ba gaskiya ba ne, ki addu'a ki koma baccin ki kin ji. Gyaɗa kai kawai tayi amma zuciyarta bata gaskata maganar Ummun ba. Har bacci ya kwashe Ummu Nana idonta biyu, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Da asuba tunda ta yi sallah akan dadduma ta dunƙule, baccin da bata shirya masa ba ya ɗauke ta. Ƙarfe 7 a hankali take bubbuga ƙafarta rana kiran sallah tana kiran sunanta, Nana Nana ki tashi ki wanka ki tafi makaranta kar ki makara. Murtsuke idanuwanta ta fara yi da hannayenta, jin an ambaci makaranta ya sa ta saurin gama watsakewa tana turo baki ta yamutsa fuska cike da shagwaɓa ta ce, Ummu wallahi ni dai zuwa makaranta har abada, daga boko har islamiyya. Haka nan kawai a rinƙa min kallon karuwa, gashi wancan mugun ya bar ni da abin kunya. Wallahi ban yafe ba. Ummu ko ta tsinke da lamarin Nana, lalle Nana yarinya ce har yanzu ita ko ɗan wayewan nan na yaran zamani ba ta da shi. Haɗa rai ta ce, tashi ki wanka, uban wa ya ce miki daga taɓa mutum yake yin ciki? Iye ko don kin ji na faɗa miki, ba don komai yasa na faɗa miki haka ba saboda ki taka tsantsan da rayuwarki, ki nisanta kanki da maza lokacin nan. Take ta ji hankalinta ya kwanta tare da murmusawa har kumatunta suka lotsa, ta wani rungume Ummi tana murmushi. Ummu na murmushi take ta ce, yanzu sai ki tashi ki wanka tunda baki da cikin ko? Nana murmushi ta yi tare da tsuke baki ta miƙe ta ɗau towel da hijabi ta fice a ɗakin. Ummu ta girgiza kai kawai ta yi. Nana ko ta shiga bayi ba tare da su ta sa soso ko sabulu ba, ta wani ɗaga bokitin ruwan ta kwara ta ɗauro zani tare da zumbula hijab ɗinta ta fito. Ummu kallon ta yi cike da tuhuma don ta san halin Nana, ba ta son wanka ko kaɗan, kusan kullum sai sun yi daru da ita take wanka. Murmushi ta ce, Ummu wannan kallon fa kar ki ɗauka ban sa soso ba, na saka har da sabulu. Ummu ta a baki ta ce, ke kika sani, ko kin ji na ce wani abu ne? A jikinki ne, ai jikinki ne ba nawa ba, shi yasa kullum kike ƙara baƙi. Kuma ki je ki aji kina tsami yara su ta gudun ki. Kawai ta ce ta shige ɗaki don shiri. A gurguje ta fito wanka saboda lokaci ya ƙure mata ya kuma ta makara, duk da baccin asuban nan da ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Shi ko a gurguje ya fito wanka saboda lokaci ya ƙure masa. Kwanciyar da ya yi ya ji daɗi domin ya mafarkin Nana sun yi aure ta haifa masa kyawawan yara, yana shafa mai yana murmushi. Allah Allah yake ya haɗu da Rufai da Ridwan ya faɗa mai shi fa ya kamu ya shige masa gaba wajen neman auren Nana. A gurguje ya shirya ya fito, kasancewar yau Juma'an sanye yake cikin lallausan yadi brown, ɗinkin riga da wando sun yi matuƙar amsar fatarsa. Milik ɗin hula da takalmi. Briefcase ɗin shi ya ɗauka ya rataya a kafaɗa tare da farfeshe jikinsa da daddaɗan turare masu ƙamshi. Wayarsa ya ɗauka da key motarsa ya fito. Turus ya yi ya ganta a falo zaune kan nan tujaja kamar mahaukaciya, don har ga Allah ya manta da ita a lokaci ɗaya Nana ta maye gurbin duk wata ƴa mace. Zuwa ya har zai gitta ta zai fita daga falon ya jiyo muryarta tana faɗin, Ahmad ina son kuɗi. Girgiza kai ya yi cike da mamaki, hali irin na Zainab ba gaisuwa ba girmamawa balle ta sakaya sunan shi. Bai ce mata uffam ba ya gaba saboda tsananin takaicinta. Allah Allah yake ya haɗu da Ridwan ya faɗa masa gaskiya Nana ta yi masa. Ko da ya shigo motar shi mai gadi ya wangale masa tangamemen gate ɗin gidan ya fice. Maimakon ya bi hanyar ofis ɗinsa ya tsinci kansa da bin hanyar gidan su Nana Zainab ko yana fita ta harare ta bi bayansa tare da yin tsaki. Miƙewa ta je ta taɓa ƙofarsa ta tabbatar bai kulle ba, ta san tabbas ya manta ne. Faɗawa ɗakin ta ta fara bincike ko za ta ga kuɗi. Durowa ɗaya ta ji a kulle ta tabbatar Durowan da ta ji a kulle ta tabbatar nan ne kuɗin shi yake. Dubara ta faɗo mata, ta buɗe wardrobe ɗinsa ta ɗibi tufafinsa kusan kala 10, duk shaddodinsa da hulunansa da takalmansa ta fito da ɗakin ta nufa da su ta zuba a cikin jaka. Sai murmushi take. A gaggauce ta shirya ba tare da ta yi wanka ba, ta sa tufafi ta feshe jiki da turare ta fito niki-niki da jaka. Ta yi sa'a ko mai gadi ya kewaya bayan gida har ta fice bai sani ba. Tana fita ta samu abin hawa ta dane sai gidansu. Nana ta fito sanye da yunifom ɗinta tas-tas, ta dubi Ummu da ke kan tabarma tana shan koko da ƙosai ta ce, Ummu na fito ki min addu'a dawowa lafiya kuma Allah ya tsare miki ni. Ummu kafe ta da ido ta sai ta dasa aya ta ce, To Zabiya ai ko baki ce ba ina yi.
Ba wata soyayya da uwa za ta gwada ma 'yarta da ya wuce ta mata addu'a. Da fatan kin dace. Da fatan kin ɗauki isassun kuɗin mota. Murmushi ta ce, "Eh Ummu, na ɗauka, uwata ta kaina ɗaya tamkar da dubu. In na rasa ki Ummu, mutuwa zan yi. Ummu, ni fa ba zan yi aure ba saboda ke. In ma zan yi, wallahi sai mijin ya miki ɗaki kusa da nawa." Murmushi Ummu ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Yaro man kaza, na jiyo. Na ji, to maza ki tafi don kar ki yi latti." Murmushi ta ce, "Ummu, zan tafi, amma sai na yi addu'ar ƙarshe. Ya Allah, ka sa na riga Ummu na mutuwa don ba zan iya jure rashin ta ba." Tana gama faɗa ta ruga da gudu. Murmushi Ummu ta yi tare da girgiza kai a zahiri ta ce, "Allah ya nuna min sanda za ki yi hankali na nata." Tana sa kai ƙofar gidansu, wa za ta gani? Mutum tsaye a ƙofar gidansu, ido dum-dum, ƙirjinta ya buga da gudu ta koma gida. Ummu ganin ta dawo a gigice ta ce, "Lafiya, me ya faru ke da?" Kasa magana ta illa nuna mata hanyar waje take tana haki. Miƙewa Ummu ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabinta ta saka ta nufi waje don ganin mai Nana haka take ma gudu. Ganin abokin Ridwan da suka zo jiya ya sa ta saki ranta ta faɗaɗa murmushi ta ce, "A'a, abokin Ridwan ne ashe, dole Nana ta yi gudun ceton rai." Murmushi Ahmad ya yi tare da ɗan rangwaɓa ya ce, "Ina kwana anti, lafiya? An tashi lafiya Ummu lafiya?" Ummu ta ce, "Lafiya lau." Ɗan sosa ƙeya ya cike da kunya ya ce, "Ummu, na biyo ni ma Nana ne na ajiye ta makaranta." Ummu ta ce, "Allah sarki, gaskiya na gode, na ji daɗi da kulawa, bari in turo maka ita." Ya ce, "To." Ummu juyawa ta koma cikin gida da iske Nana zaune ta zaro ido take tana tunanin Allah ya sa ba maganin ciki ya zo da shi ba. Ganin Ummu ta dawo tana murmushi ya sa ta saki baki tana kallon Ummu da take murmushi kamar an ba ta kyautar kujerar Makka. Ummu ta ce, "Ke ku tashi ki je ya aje ki." Tura baki ta ce, "Ummu, wa kenan?" Ta ce, "Oho, baki san waye ba ma kenan. Abokin Ridwan, mutumin arziki ne daga ganinsa, tun da Ridwan mutumin arziki ne." Miƙewa ta yi tsalle ta buga ƙafa cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ummu, ba zan je ba. In dai da shi ne ai gwamma in tafi da ƙafa." Buɗe baki Ummu za ta yi tana kallon Nana can ta ce, "To mara ta ido tabbatatta kar ki je ya ajiye ki, bari in je in ce mai ya tafi tunda kin mai da ni tsohuwar banza." Ƙara shagwaɓe fuska ta ce, "Ummu, ni fa ba haka nake nufi ba." "To me kike nufi in har ba hakan ba?" Ummu ta yi maganar rai ɓace. "Ki yi haƙuri Ummu na, na wuce." Ba tare da ta jira amsar Ummu ba ta yi hanyar waje tana mamakin wani muhimmanci Ridwan ɗin nan yake da shi a wajen Ummu haka da ta amince da duk wanda ya raɓe shi. A tsaye jikin motar ta iske shi tsaye ya kafe ta da ido. Ta tsaya ta yi wani ta galla masa uban harara kamar idanuwanta za su zuzzugo. Ta ce, "Kurwa ta kurma ya kawai." Murmushi ya ba tare da ya ce komai ba, ya buɗe mata murfin motar ya guza da hannu ya nuna mata alamar ta shiga. Harara ta ƙara galla masa kafin ta shiga ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana hura hanci. Murmushi ya rufe ƙofar tare da zagayawa ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya zauna ya tada motar suka fice a unguwa. Sai da suka tambayi mai ɗanta mai sai da suka yi tafiya mai ɗan tsayi ba tare da wani ya ce ma wani uffam ba. A hankali ya buɗe baki ya ce, "An tashi lafiya Hajiya Nana?" Ta a baki ta cike da rashin kunya ta ce, "Da ban kwana ba ka gani, ina ruwanka?" Murmushi ya sa da hankali halinta da tsibanta shi ya tafi da imanin shi lokaci ɗaya ya ce, "Ruwana ruwana ko ruwanki?" A taƙaice ta ce, "To da ya fi kyau, ni dai ka kai ni makaranta." Murmushi ya ce, "Direban ki ne halan, to ai zuwa makarantar ki yana hannuna, in na ga dama in kai ki, in ko na ga dama in ta gadari da ke a cikin gari." Wani kallo mai cike da raini ta watsa mata ce, "Oh, ai ka fi kama da direba, kafin ma direba a wajena mai wanki da guga ne, kuma dole a kai ni school." Bai ce komai ba illa murmushi da ya ci gaba da tuƙinsa. Maimakon ya bi hanyar makarantarsu da ita, ya bi wata hanya. Haɗari ta ce, "Kai malam, ina za ka kai ni?" "Zan sai da ke ne," amsar da ya bata a taƙaice. Tare ta fara zazzaga masa tsiwa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, shi ko ya banza da ita in ba murmushi ba saboda tsiwanta. Ba ƙaramin ƙara mai son ta yake ba. Kashe wayoyin shi da Ridwan ya dame shi da kira shi yasa ya kashe wayan. Sai yawo yake da ita a gari tun tana masifa har ta gaji ta yi laushi ta yi shiru don kanta. So bari mu waiwaya gidan Mama Gaje mu ji wace wainar ake toya. Hafsatu kuwa ta koma ko tana nan? Kashi Zainab za mu waiwaya, ya za ta yi da kayan mijinta da ta sato? To ku biyo mu a ci gaban wannan labarin domin jin yadda ta kaya. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Kar ku manta, idan wannan ne farkon shigowar ku channel nan, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.